Ce abincinsu. Allahu akbar. Yunwa ita cewa abincinsu. Shi kanshi manzala lokaci in bai samu ba, ba su samu ba, hankalinsu baya kwanciya. An ce manzala lokaci har ɗaura dutse yake a saman cikinsa, ba don komai ba sai don saboda bakar yunwa da yake damunsa. Wanda yake nuna maka cewa addini fa in za ka yi ta daga shi sai ka yi haƙuri da talauci. Domin a lokacin akwai hanyoyin arzikin da yawa, amma halaka ce. Hanyar guda ne ita ce su zo su bi addinin Allah. Wasu kuma a haka suka mutu, ba su ɗanɗani daɗin rayuwa ba. A cikin talaucin Allah ya karɓi rayuwarsu. Arziki ko sai na lahira. Irinsu irin Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira ya ce shi kwata-kwata ma shi bai zuwa komai, kullum yana tare da manzo Allah, liƙe ta liƙe yake da manzo Allah. Ya ce har wayo nake yi wani lokaci saboda ina jin bakar yunwa in rasa yadda zan yi, ni ko ba zan iya roƙo ba. Ya ce idan na ga ɗaya daga cikin sabon manzo Allah ya zo wucewa, sai in ce da Allah ko akwai wata sabuwar ilimi da ka samu daga annabi wanda ni ban sani ba, in biyo ka gida ka koya min. Da ma'anar in na je gidan na san dai ba za a ban haka ba, za a ban abinci in ci. Ya ce ina zaune sai na ga Abubakar ya zo wucewa. Ya ce ya sani da Abubakar, akwai wani ilimi da kake da shi wanda ban sani ban biyo ka gida ka koya min? Sai Abubakar ya ce a babu, sai ya wuce. Duk ba wanda ya gane yaransa. Ya ce sai ga manzala ya zo wucewa. Annabi yana kallo na ya gane ina jin yunwa. Sai ya kira ne ya ce Abu Hurairah taho taho taho. Sai da taho. Ya ce zo mu je gida. Sai ya tafi. Ya ce a daidai wannan lokacin an kawo wani nono a kwarya haka. Annabi sai ya ce karɓi, je ka cikin masallaci, wa'innan almajiran nawa sahabbaina ka ba su duk su sha. Eh? Ta lego? Ta lego ta koma ne? Sai je kai duk suka sha, suka za kowa ya samu ya sha. Sai ce sai na dawo na samu manzon Allah, sai na tsaya na tsira mai ido. Sai annabi sai ya kalle ni, sai ya ce baqitu ana wa anta. Yanzu ya rage ni da kai za mu sha. Ya ce sai annabi ya ɗauko nono, sai ya ɗauko sai ya ce sha. Ba annabi ne ya fara sha ba, duk da shi ma yana jin yunwa. Sai ya ce sha. Ya ce sai na kafa kai na dinga sha, ina sha, ina sa, in na ɗago sai ce ƙara, sai in sake kafa kai, in na ɗago sai ce ƙara, sai in sake kafa kai. Haka ya dinga ce min ƙara ƙara. Ya ce sai da na ɗago kai na ce wallahi ya Rasulullah ba masaka tsinki a ciki na, na ƙoshi. Sai annabi ce to kawo sauran, sai ya kawo, sai annabi shi ma sai ya sha. Allahu akbar. Raguwan wa ya sha? Abu Hurairah. Annabi ba ruwan shi. Kai duk duniya ba mutum irin manzo Allah. Yanzu ana labarin shi baka so a daina. Baka so a daina. Wannan ita ce asalin abin da zai raya soyayya manzo Allah zukatan wa? A zukatan mu ne, ba hayaniyar titi ba. Ina gaya muku wannan magana. Ku zauna ku karanta mutane labarin waye manzo Allah. Ba waƙe-waƙe na banza ba. Ba yadda za a gane manzo Allah waƙe-waƙe, da wasu waƙoƙin ma ga sunan ba hakikanin annabin ake sifanta maka ba. Ku zauna ku karanta tarihinsa, nan ne za ka san asalin annabi, asalin ɗabi'unsa. A waƙa na minti 13 ko minti 20 ne za ka san manzo Allah? A waƙoƙin minti 13 shi ma kanshi wanda yake waƙa shi kanshi bai gana sanin waye manzon Allah ba, bai karanta ba, kawai shi ma hasashe shi yake yi. Amma ka zauna a majalisi a karanta maka Shama'ilul Muhammadiyya. Ga Dr. Isa Ali Pantami ya sauke ta min gilafin ila gilafin, wanda yake ra tsakanin magarba da isha an-nur. Ka je ka bi karatun ka ji ɗabi'un wa manzo Allah, ba hayaniyar titi ba, ba hayaniyar titi ba. Allah ya kyauta. To kaga wannan yana nuna maka cewa abincin sahabbai shine mai yunwa. Yunwa ita ce abincinsu. Haka suke haƙuri, kuma haka za a je jihadi.
Wallahi haka ake zuwa jihadi, kuma za a je jihadi a dawo ba za a baka ko sisi ba. Haka za ka dawo. Haka ake zuwa. Duk cikin wa zai iya wannan aikin? Allah ba wanda zai iya. Za a tafi a je a jihadi, ko ka mutu ko ka kashe ko a kashe ka, kuma in ka dawo baka da tabbas ɗin abin da za ka ci. Haka za su dawo. Waye ubansu, waye uwarsu? Manzan Allah shine babansu, shine mam, shine komai nasu. Sai fa abin da aka kawo mishi su za su samu. Kuma a lokacin masu kuɗi daga cikin sahabban ba su da yawa, ba su da yawa. Dan ma fa Allah ya taimaka da taimakon suwa Abubakar da kuma Usman, dan dana daga cikin masu kuɗin sahabbai, da taimakon su. Dan shi dukiyar Abubakar ma kusan a nan ta ƙare kakaf. Da an ce waye zai ba da sadaka, ya ce na je gida na kwaso duka dukiyar na ban manzo Allah. Ko sisi ya ce ban aje ba, ko sisi, ko sisi ban aje ba. Annabi ya ce ka ɗebo dukiyarka? Ya ce duka na kawo. Me ka ban musu? Ya ce na ban musu Allah da manzansa. Sai da Abubakar bayan rasuwar manzan Allah, Abubakar fa duk abin da ya tara duk ya gama gamawa da ita wajen aikin musulunci, har aka naɗa shi khalifa a matsayin shugaban ƙasa bayan rasuwar manzan Allah, dillanci yake zuwa ya kasuwa, yana zuwa ya siyar, in ya dawo an siya ya zo ya cefa ne ya kaiwa gidansa. Har sai da mutane suka ƙagara. Duk lokacin da za a zo neman sayyidina Abubakar a matsayin shi na khalifa, matsaloli sun taso ta al'umma musulmi, sai a zo ta da bayana. Sai zo ce wai ko da yaushe sai mu zo baka nan? Sai ce a'a, ku fa mun uzuri, ina da iyalai, sannan kun ɗauko nauyi kun ɗora min, sannan kuma ni kaga wannan abin in ban je kasuwa ba za a ci abinci a gidana ba. Da aka ku yi haƙuri, duk lokacin da nake nan ku zo ku same ni, lokacin da bana nan ina kasuwa, ku yi haƙuri. Daga nan ne sai duk al'umma suka haɗu suka ce ba haka ba zai yiwu ba. Abubakar dai shugaba ne, in dai muna so ya mai da hankali kan shugabancin nan, to duk abin da ake samu na baitul mal na al'umman musulmi to a ware mishi albashinsa, shikenan sai ya tsaya a matsayin abin da yake zuwa wa yi a kasuwa. To fa sai da aka yi haka sana Abubakar ya tsaya. Kaji manya. Kuma a wannan lokacin da yake zuwa kasuwan ba wai ba kuɗin ba ne, akwai, amma ba zai amfani da ita ba saboda sai ya je kasuwa. Sai da su da kansa ga kamatan haka sannan ya tsaya. Duka duka wayannan sojojin da suke zuwa jihadi, jihadi, a je a jihadi, ko sisi ba ka samu, sai abin da ka samu na ganima. Ganiman ma ba ta da yawa. Sai da fa aka zo kalifancin Sayyidina Umar, shi kuma ya tsarin cewa duk wani kwamanda za a raka bashi albashi. Duk wani kwamanda, soja ne kai mai jihadi, duk daga cikin sahabbai masu zuwa su yi jihadi su kashe kafirai a kafa tutan daular musulunci, duka sai ya ware musu wa albashinsu. To ka ji ma asalin ma yadda ma albashin ya fara, domin su tsaya su yi aiki yadda ya kamata. Ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Wayannan fa su ne sahabban annabi. Su ne sahabban annabi. Shine zaka ji Abdullahi Gwandu da ya tashi yana yaban su, zaka ji na cewa zawabiluhum tadhullu laha wa ulu. Ga su sirara ne saboda rashin gamsasshen abinci, amma wallahi suka sa ka gaba in kai arne ne ka shiga uku. Ƙarfi gare su, amma duk da haka ba ƙoshashen abinci, amma akwai ƙoshashen ƙarfi saboda ƙarfi na imani. An gane? Haka suke fara ko? Sai Allah ya ce, malam sai ya ce wala tatradhum qauman wasahru idza nama an-nasu adamahu. Idan mutane sun yi bacci, sahabbai ba sa bacci. Wannan rashin baccin shine abincinsu. Idan mutane sun kwanta suna bacci, su kuma sai su tashi suna kiran Allah cikin dare, suna dawwama wajen yin haka. Wal faqru wal faqa, kaga fatara, talauci da fatara, shi'aruhum shine alamarsu. In ka ji ana talauci to sai kalli sahabban manzo Allah. Shi'aruhum shine kana kallon sa, ba yanzu idan ka ga mutum mai arziki kana gane shi ba, haka nan talaka kana gane shi. To su alaman ma da ake gane su sahabban manzo Allah ne a gansu cikin talauci, ba su da shi. An gane? Shi'aruhum Wal maskanatu wal haya'u ditharuhum. Hakanan rayuwa ta ƙunci, ta abin da ya shafi rayuwa irin na abin da ya shafi ƙasƙanci, na abin da za a gane mutum bai ba kowan kowa ba ne, wal haya, amma tare da rufuwan kunya. Duk da gasu ba kowa ba ne, amma suna da kunya. Ditharuhum, wannan rigar su ce ta sama, shine ditharuhum, an gane? Rabadu khayla azmihim, sun wato daure.